Wata rana da safe, aka wayi gari Masar ta tashi cikin wani irin yanayi mai cike da ruɗani. Lokacin da mutane suka tafi zuwa bakin kogin Nil domin ɗebo ruwa kamar yadda suka saba yi kullum, sai suka ga wani abin mamaki mai ban tsoro. Sai suka tarar da ruwan ya yi duhu, yana wani irin matsanancin wari. Mutane suka tsaya cikin mamaki da tsoro, suna ta ƙoƙarin tantance abin da ke faruwa. Sai wani dattijo ya ce, "Wannan ba ruwa ba ne, wannan wani abu ne daban. Shin me yake faruwa da koginmu?" Sai wata mata ta fara kuka ta ce, "Yanzu ya za mu yi? Muna buƙatar ruwa. Shin yaya za mu yi da yara? Yaya za mu yi da abinci?" Shin ko dai gargaɗin da Musa ya ce ne ya fara zuwa? A haka dai labari ya isa fadar Fir'auna da sauri. Wasu daga cikin jami'an masarautar ne suka zo da gaggawa suka faɗa masa abin da suka gani a bakin teku. Amma sai Fir'auna ya yi dariya mai cike da raini ya ce, "Ruwa ya canza launi? Wannan sam ba gargaɗi ba ne, hauka ce kawai. Ƙila wani abu ya faɗa cikin kogin ne ya jawo hakan." Sai wani babba a cikin fadar wanda yake kusa da Fir'auna ya yi ƙasa da muryarsa ya ce, "Ya mai girma, ƙila wannan alamun farko ne daga maganar Musa. Lallai wannan abin al'ajabi ne ya faru." Sai Fir'auna ya kalle shi a fusace ya ce, "Kar ka sake ambaton sunan Musa a gabana, kuma maza a je a bincika kogin, a zo a sanar da ni meye dalilin faruwar haka." Sai dakarun fadarsa suka fita da sauri cikin gaggawa da tsoro. Su kansu sun ga ruwan ya canja ba kamar jiya ba. A wannan lokacin, Annabi Musa da Haruna alaihimussalam suna zaune cikin wani ƙaramin gida tare da wasu tsofaffi na Bani Isra'ila suna tattaunawa cike da damuwa. Sai wani dattijo ya ce, "Ya Musa, shin wannan shi ne gargaɗin da ka faɗa mana? Shin wane hali ne ke zuwa yanzu?" Sai Annabi Musa alaihi salam ya kalle shi ya ce, "Abin da kuke gani yanzu na farko ne, kuma gargaɗi ne. Amma tabbas idan Fir'auna ya ƙi tuba, to bala'i zai biyo baya. Amma ku yi haƙuri, ku tsaya a kan imani, lallai Allah ba zai halaka ku ba." Sai Annabi Haruna alaihi salam ya ƙara da cewa, "Kada ku firgita, duk abin da ke faruwa yana da nufin koyar da Fir'auna cewa ikon Allah ya fi nashi." A lokacin da dare ya yi wannan ranar, sai wani abin mamaki ya sake faruwa. Sai mutanen Masar, wato jami'an Fir'auna, suka ga ƙwari ƙanana suna fitowa daga cikin kogin masu yawa kuma suna kuka. Sai suka firgita sosai cikin tsoro suka ce, "Wannan abun ba al'ada ba ne, tabbas babu wanda ya taɓa ganin irin wannan abin ya faru a tarihi." Sai suka koma zuwa cikin fadar Fir'auna da gaggawa suka sanar da shi abin da yake faruwa. Sai wani daga cikin manyan jami'an ya durƙusa ƙasa yana cewa, "Ya mai girma, wannan abun ya fita daga ikonmu fa, lallai ya kamata mu kira Musa ya bayyana mana me ke faruwa." Sai Fir'auna ya ɗaga hannu cikin fushi ya ce, "Ba zan kira shi ba, idan na kira shi, to kamar na yarda ya fi ni ne, saboda haka ba zan yarda ba, ba za a kira shi ba." Sai wani bawan sarki yana gefe wanda yawanci baya magana, da sautin murya mai sanyi ya ce, "Amma ya mai girma, idan wannan gargaɗi ne, to ya girman azabar da za ta zo nan gaba?" Sai Fir'auna ya yi masa kallo mai tsanani, amma bai ce komai ba. Duk da girman ƙarfin mulkinsa, amma a wannan lokacin zuciyarsa sai da tsoro ya mamaye ta. Wannan rana ta ƙare cikin ruɗani, mutanen Masar suka kulle gidajensu suna jiran abin da zai faru. Daga nan ruwa ya ƙara dushewa, ƙwari suka ƙara ƙaruwa. Annabi Musa da Annabi Haruna alaihimussalam kuma.
Suna tsaye a bakin wani dutse suna kallon garin Masar. Annabi Haruna a hankali ya ce, "Wannan alamar gargaɗi ta biyu ce ta bayyana," amma Fir'auna bai ji ba. Sai Annabi Musa alaihi salam ya amsa masa da cewa, "Idan bai ji ba, lalle bala'in farko zai zo, kuma Masar za ta gane cewa ikon Allah ba a iya yin wasa da shi." Lokacin da dare ya ƙara yi, iska ta yi sanyi, kogin Nil ya yi shiru, ruwan suka daina motsi. Masar ta yi tsit, shiru mai nauyi. Amma sai aka dinga jin wani sauti kamar murya daga nesa, daga cikin kogin. Sai wasu suka ce, "Wannan iska ce kawai." Wasu kuma suka ce, "Aljani ne." Wasu kuma suka ce, "Ƙila bala'in ne yake zuwa yake tunkaro garin Masar." Kowa dai da maganganun da yake yi, amma garin ya yi shiru. Kamar gaba ɗaya Masar na jiran wani abu ya zo. A haka har gari ya waye. Da safe sai rana ta fito da wani irin haske mai duhu-duhu. Mutane kuwa suka dinga tururuwa zuwa bakin kogin Nil domin dubawa ko ruwa ya dawo daidai bayan gargaɗin da suka gani jiya. Amma lokacin da suka matsa kusa, sai suka tsaya cak saboda ganin wani abin mamaki da al'ajabi. Ruwan kogin Nil ya yi jajir kamar jini, kuma ruwan baya motsi ko kaɗan. Sai wani saurayi ya saka kwando domin ɗebo ruwan, amma ya ga ruwan sun zama asalin jini mai kaurin gaske. Ya yi ƙoƙarin ɗaga shi sama, amma abin ya gagare shi. Sai saurayin ya saki kwandon ya ja da baya cikin razana yana cewa, "Wayyo, jini ne, wallahi jini ne." Sai wani dattijo shi ma ya gwada ɗebo ruwan da kofinsa, amma da ya kai shi kusa da hancinsa sai ya janye da sauri saboda tsananin wari da ƙarnin jini. Ai kuwa sai mutane suka firgita sosai, mata suka fara kuka, yara suka ji tsoro suka rirriƙe hannayen iyayensu. Masu sayar da ruwa kuwa suka yi jigum. Sai wani masunci wanda ya shafe shekaru yana harkar kamun kifi a cikin ruwan, sai ya yi magana da rawar murya ya ce, "Kogin Nil baya ƙarya. Tun da Nil ya zama jini, to tabbas akwai wani abu mai girma da ke faruwa." Shi da sauran mutane suka zuba ido suna kallon kogin. A fadar Fir'auna kuwa, labari ya isa da gaggawa. Manyan jami'ai suka je da sauri gabansa suka durƙusa suka ce, "Ya mai girma, tabbas ruwan Nil ya koma jini. Mutane sun tsorata sosai, kifi yana mutuwa, ruwan kuwa sam ba zai shawu ba." Sai Fir'auna ya tsaya yana kallon su, sai ya ce, "Kuna nufin abin da Musa ya faɗa ne ya tabbata? Shin kuna nufin wannan bala'in ne ya zo?" Sai wani babban hakimi ya ce, "Ya mai girma, wannan ba sihiri ba ne na gargajiya da muka saba gani. Tabbas wannan abu ya fi ƙarfinmu." Sai Fir'auna ya yi shiru na ɗan lokaci, sannan cikin tsawa ya ce, "Ku kira Musa da Haruna, zan yi magana da su." Nan take cikin gaggawa aka aika aka kira Annabi Musa da Annabi Haruna alaihimussalam, suka zo cikin fadar, suka tsaya gaban Fir'auna, kowa ya yi shiru, babu mai magana. Dukansu suna jiran me Annabi Musa zai ce. Sai Fir'auna ya kalli Annabi Musa alaihi salam da idanu masu ƙuna ya ce, "Musa, menene wannan? Menene wannan abin da yake faruwa da koginmu?" Sai Annabi Musa alaihi salam ya amsa masa da kwanciyar hankali ya ce, "Wannan bala'i ne daga Allah. Ai na faɗa maka ka bar Bani Isra'ila su tafi, amma ka ƙi. To wannan shi ne hukuncin farko." Sai Fir'auna ya ce, "To ka cire wannan bala'in, ka roƙi Ubangijinka ya dawo mana da ruwanmu. Idan ya dawo, zan bar mutanen su tafi." Sai Annabi Haruna alaihi salam ya ce cikin nutsuwa, "Shin ka yi alkawari kuwa? Kada fa ka yi wasa da maganar Ubangiji." Sai Fir'auna ya ɗaga hannunsa ya ce, "Na yi alkawari, ku yi addu'a, ni kuma zan sake su." Annabi Musa alaihi salam ya fita daga fadar, ya tafi wani wuri mai tsarki Daga gefen Masar, sai ya ɗaga hannayensa sama yana addu'a cikin tsarki. Bayan ya gama, sai ya dawo cikin gari. Ai kuwa ba a jima ba ruwan Nil ya fara komawa launinsa na asali. A hankali, kowane ɗigo yana juyawa daga jini zuwa ruwa mai haske. Mutanen Masar suka yi ta kuka na farin ciki, wasu suna rufe fuska da godiya, wasu kuma suna kiran sunan Annabi Musa alaihi salam. Sai wani dattijo ya ce, "Allah ya dawo mana da ruwanmu, tabbas Musa ya yi gaskiya." Yara suka yi ta tsalle suna murna, amma a fadar Fir'auna kuma sai wani abu ya sake faruwa. Girman kan Fir'auna ya dawo, har ma yana cewa, "Lalle ba zan bar Bani Isra'ila ba, ba zan yi wa Musa biyayya ba." Sai wani hakimi ya yi ƙasa da murya ya ce, "Amma ya mai girma, wannan saɓa alƙawari ne." Sai Fir'auna ya buga sandarsa ƙasa cikin girman kai yana cewa, "Ban damu ba, lallai Bani Isra'ila ba za su tafi ba." A wannan lokacin, kwatsam sai wani irin duhu ya mamaye cikin fadar. Sai Annabi Musa da Annabi Haruna alaihi salam suka ji wani sanyi a zukatansu. Sai Annabi Haruna cikin damuwa ya ce, "Ya Musa, Fir'auna ya sake karya alƙawalinsa." Sai Annabi Musa alaihi salam ya kalli sama ya ce, "Lallai bala'i na gaba yana gabatowa. Masar ba ta san abin da ke jiranta ba." A haka ranar ta ƙare, amma Masar ta shiga cikin wani irin dare mai nauyi. Mutanen gari suna ta tunanin me zai biyo baya. Wasu suna ta karanta addu'o'i, wasu kuma sun kukkulle gidajensu, wasu kuma suna cike da imani akan Annabi Musa alaihi salam. A cikin wannan dare mai duhu, kogin Nil ya sake yin shiru sosai, kamar yana jiran sabon umarni daga Ubangiji. A gefe guda kuma, Annabi Musa da Annabi Haruna alaihimussalam suna jiran umarni daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A nan za mu dakata a cikin wannan bidiyon namu na tarihin Annabi Musa alaihi salam. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin ci gaban wannan tarihi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana, amin summa amin.